Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kowa na lafiya. So kamar yadda kuka sani, yau bidiyon namu zai bayani akan Ton Station. Duba da Ton Station a saura ɗan kwanaki kowa ya ci gajiyar abinsa. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan, kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. A yau da safe ne, tsakanin jiya ne ko da safe, a Ton Station suka yi maganganu masu muhimmanci wanda suka sanar da ranar listings, kuma suka faɗi maganganun da ya kamata duk wani mai Ton Station ya tsaya ya saurara wannan maganan, kuma ya tsaya kalli wannan bidiyon from A to Z. So kafin mu je ga bidiyon, kada ka mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Da sassafen nan akwai wani bidiyo da na yi akan best crypto coins, wato coins da mutane kamata su siya su yi holding. So za ka iya zuwa YouTube channel ɗin ka kalla, ga gashi nan. Wannan bidiyon shine na yi shi last. So mutane suna yawan tambaya na akan wani coins ya dace su siya. So ga dai bidiyon da na yi shi a YouTube channel ɗin mu suna a Musti Tech TV. So za ka iya zuwa ka kalla. So idan muka shiga bidiyon mu na Ton Station a gurguje, saboda bana son bidiyon ya tsayi, za mu je ga bidiyon. Kamar yadda na faɗa muku, da Allah kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon, saboda haka zai taimaka mana a wurin da mun ɗaura bidiyo, kuma ce zai taimaka muku wurin da mun ɗaura bidiyo a YouTube su tura muku notification. Gashi nan mun shigo cikin Ton Station. Duba da Ton Station ba wani yin sa nake sosai ba, amma a wannan account ɗin za ku ga cewa ina da 7000 nawa ne. So duk dai ba wannan ba, yanzu bayani muka zo mu ga me ya kamata mu da kuma abubuwan da ya kamata mu yi kafin a yi listing. Idan muka je a game da airdrop ɗinsu, bayanan da suka yi, za ku ga sun faɗi ranar da za a yi listing da kuma time ɗin da za a yi, sai dai ba a faɗa actual date ba, amma an faɗi ranaku. Kamar yanzu misali, kai ne za a faɗa maka ranar abu, sai a ce maka tsakanin kafin, tunda yau muna yau nawa, yau yaushe ne, yau Thursday, sai a ce maka kafin Monday, tsakanin Monday nan, ranakun da kenan ana expecting cikin ranakun nan. Su haka suka faɗa, amma ba su faɗa actual date ba. So idan muka je muka ga bayanan su, za ku ga me suke nufi. So kafin mu je ga duba bayanan su, da Allah kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon, saboda ba na son ma bidiyon ya tsayi ne, na ce bari in yi shi a gurguje saboda ƴan uwa da abokan arziki su san me ake ciki. So shine wayanda ba sa group ɗinmu kuma su taɓa link a description ko su je Telegram su yi searching Musti Tech Legit Update, ko kuma su yi searching Musti Tech, za su ga channel ɗinmu, sai su yi join, zai matuƙar taimaka musu wurin samun update. Idan muka koma ga group ɗinsu, sun yi posting jiya inda on December ko jiya kenan, inda suka ce, "Dear Ton Station friends," ya ku wanda kuke mining da Ton Station, like friends, yan uwansu kenan. Suka ci gaba da cewa, "We are looking forward to conduct Sun token generation event very soon for you." Suka ce kwanan nan suna ƙoƙarin su ga sun gabatar da listing din Sun, wato Ton Station kenan, su ga sun gabatar da su ga ku. Suka ce, "As you notice," kamar da suka sanar, "there is a slight delay due to the massive queues for listing on third party exchange platform." Suka ce an dan sami issue ne saboda yawan cunkoso da aka yi na listing on third party exchange, saboda manyan exchange, third party exchange da za su yi listing. Inda suka yi magana, suka ce shi yasa ba a yi listing ba, queues for listing on third party exchange platform. Inda suka ci gaba da cewa, "We are patiently waiting for all our exchange partners to confirm the listing date for us." Suka ce yanzu haka suna jiran manyan exchanger su confirming cewa listing date for us, su musu confirming listing, ranar da za a yi listing. Amma yanzu sun riga sun faɗa ranar listing din, sun ce a tsakanin on 15 zuwa on 20 na wannan month da muke ciki. So a cikin wannan on 15 zuwa on 20 din, a cikin ranakun nan ne suke jiran exchangers su musu confirming on 16 ne ko on 17 ne ko on 18 ne ko on 19 ne. So wannan shine suke magana akai. Suka ce, "We are patiently waiting for all our," suna ƙara haƙurin jiran exchanger don su faɗa musu ainihin date. Suka ce, "This process is outside of our control." Suka ce wannan rashin listing da ba su sa date ba, ba wai laifin su ba ne, ba kuma control ɗinsu ba ne, ba suke control ɗin shi ba. Inda suka ce, "But we are trying to accelerate," suna ƙoƙari su cin mishi estimated date. Suka ce date ɗin da aka estimated, ake sa rai for the token generation event, a wannan listing kenan, wato token generation event a on 15 zuwa on 23rd, zai kasance ne daga 15 ga watan November a Disamba zuwa 20 ga watan Disamba. A cikin wannan ranakun ake expecting din ranar da za a yi listing. Inda suka ce cewa of December at this stage, kamar da na faɗa muku. A nan kuma suka ci gaba cewa, "We are also at the final stage." Suka ce a kuma suna mataki na ƙarshe, finalizing Sun, a ƙarshen Sun kenan, wato token ɗinsu mai suna Sun, total supply na total supply ɗinsu. Inda suka ce cewa, "Our DD process is quite strict. We are go through all Ton stations." Suka ce suna ƙoƙari su, suka ce we are DD, menene suke magana kan nan? So suka ce DD process is quite strict. We are go side ne, suna magana ne akan users, like irin da matakin da ka kai da wasu irin, kun san A mining akwai through all TON Station, akwai superbars, akwai Sidus users to make akwai Sidus user, irin wanda suka yi ƙoƙari da kuma wanda suka dan kai wani mataki haka sosai. Suka ci gaba da cewa, me suka yi magana ne anan? Ba na ganin rubutun sosai. Okay, wasu suka ce a number of tokens you will be receiving. Interesting fact: out of 19 million TON Station users, less than 800,000 users pass airdrop checking. Suka ce yanzu haka sun yi checking na airdrop users, wato wanda suke eligible. Out of 19 million users TON Station, less than 800,000 users pass airdrop checking. Yanzu haka kusan mutum a cikin mutum 19 million suna kan ƙoƙari su ga sun binciko wanda suke eligible. Suka ce out of 19 million sun binciko kusan 800,000, shine suke magana an. Inda suka ci gaba da cewa tokenomic will be announced. Nan suna magana ne akan tokenomic. Kun san tokenomic dai will total supply da kuma FDV da suke magana da kuma amount na shiga kasuwa da dai wasu abubuwa da suka nan, inda suka ce listing will be 7,000 7 million 500 dollars as it was stated before instead of high FDVS. Nan suna magana ne akan FDVS start as low. Idan dai suka fitar da bayanan FDV da kuma tokenomic ɗinsu, like suka fitar da total supply, a nan ne za a estimate it a ce ga listing ɗin amount ɗin da ake tunanin zai fito, wato kuɗin da ake tunanin shi zai za a yi listing ɗinsa. A suka ci gaba da cewa our team work really hard to provide a smooth token generation experience. Suka ce team ɗinsa suna ƙoƙari su ga cewa sun yi aiki tukuru wurin an yi token generation, an yi listing cikin lafiya ba tare da an samu matsala ba. We are grateful for all of your support. A suka ce suna matuƙar godiya da gudunmawar da kuke basu. A inda suka ci gaba da cewa while we are getting prepare for an amazing Sun, wanda suke shirye-shiryen jiran amazing token ɗinsu mai suna Sun listing, take a part in season 2, wanda suka ce ku samu wanda zai ya ɗauka lokaci a me suke magana ne, to get this absolute massive reward in AA quality partner tokens. There will be no second chance to participate in over a 3 million US dollar, 3 million US dollars cash grab pool. Akwai wani grab da za su yi, kaman participating suke magana akan nan, za su yi rabon kusan 3 million US dollars cash grab pool. So Allah ya ba mai rabo sa'a. Inda suka ce cewa stress less and enjoy the process. Thank you all. Ina muku fata alkhairi wanda suka yi mining na TON Station. Congratulations. Yanzu dai abin da ya kamata mutum ya yi shine ya tabbata ya connecting wallet, duk wani process da ya kamata ya je ya yi shi, irin like in ma baka, at least dai ma a ce kana da inviting ko ɗaya ne, ka samu ka yi inviting ɗin kanka, saboda inviting na da matuƙar amfani. A lokacin da aka yi major ba na shigan shi sosai, amma saboda inviting ɗin da nake da shi, hakan ya taimaka ya sa na samu da yawa. Akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce kuna yi a cikin TON Station, irin like kaman task. Za ka ga wani yana mining amma baya yin task. To wannan task ɗin in baka yin su, duk da dai cewa point za su baka in kai wannan, idan baka yi shi ba zai zama kaman baka cika ka'idodin su ba. To don haka in dai kana so kar ka samu matsala, kuma kana so ka dan samu wasu abubuwa da yawa, ka samu token ɗinsu da yawa, so ka je ka yi wa'innan tasks ɗin gaba ɗaya. Ko da a ce baka jin daɗin yi, ka yi haƙuri ka yi, hakan zai taimaka maka sosai. So a daidai na zo ƙarshen wannan bidiyon, kada ku manta da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Wassalamu alaikum. Kamar da ku sani, sun ce listing zai kama daga 15 ga wannan watan da muke ciki zuwa 20. So kowa ya riƙe kuma ya rubuta ya ajiye. Wassalamu alaikum.